Salamu alaikum.
Alaikum salam malam.
Barka dai.
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ai ban san kai ba ne.
Wallahi ne nan ka ganni nan.
To, ka san rabon mu da kai mun dan kwana biyu.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Yawwa. Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi ya bai yaran nan ne ko?
Wallahi to dama dai shine dai abin da yake tafa da ni. Duk da dai mun daɗe ba mu haɗu ba, ya kamata mu yi zumunci. To amma kuma sai zumuncin ya haɗe biyu.
Gaskiya ne.
Ga matsala wannan yaro da i jawo mun abin faɗe a gari. Ban ji daɗin sa ba.
Gaskiya ne.
Shine nace bara in biyo.
Eh, ai ka san dama irin wannan ya kamata a ce sai manya sun zo sun sa baki sannan ta koma ɗakin.
Wannan gaskiya. Wannan haka yake.
Amma tun da har shi ya koro ta, ya kamata a ce sai ka zo.
Wannan gaskiya ne.
Eh, mu kuma bai kamata mu tuntuɓe ka da magana ba saboda ka san amma ba za ka ji dai abin da yake faruwa daga bakinta. Maryam!
Na'am.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya haƙuri kuma.
To,
Ƙara ne haƙuri, kin ji?
Yanzu dai an zo an nema abin da ke ɗaki. Saboda kin san shi baban nasa mutumin kirki. Yaron ne dai an haifi ɗa ba a san wannan ɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Haka ake fama da yaran Eh, sai haƙuri.
Yaran zamani ke.
Eh, to amma kin ce me ya fi miki ba kya so, me ya fi miki ne?
Ai gaskiya yana yin babu abin da baya yi.
To.
Ba abinci, duka, ya kulle na a ɗaki, zagin uwa uba, ba safe ba rana.
Ka ji Ka ji abin da
Allah sarki. Allah sarki yan nan. Allah sarki yan nan. Ki haƙuri. Rashin abinci wannan kawai wani hali ne irin na yaran zamani. Amma abinci a gidanmu a ce babu abinci, wannan bai kyauta mana ba.
Ka ji fa.
To, dan duka, dan wannan da wannan, dan ni kaina nan a matsayina na mahaifinsa, to haka yake ta azabtar da ni. Wani abun in ba kamar kai da ake tare ba, to bai kamata a ce ana faɗa ba, saboda kan mutum yake dafa wa kansa da kansa wuka a ciki. Don haka Ga duka, ga kuma ba da abinci, domin wannan haka halinsa yake.
Ban fahimce ka ba.
Ni karan kaina nan a matsayina na mahaifinsa ban tsira ba, ban tsira ba nan kwa duka.
A to kaga ai ba ta kowa ba ke.
To ai idan
Ke mai yadda jakanki ma da zan ce ki koma a.
A malam.
Ka tabbatar cewa duka akwai duka, ga ba da abinci ga duka.
To kaga dai yanzu dai kaga dai da ɗangi shi na shigo gidan nan. To wallahi shi ne nan, shi ne nan in wannan targaɗe yanzu sanadin kafa ta iya ta makale.
Subhanallah.
Wallahi malam.
Za mu san ya za a ke koma.
A'a yan nan.
Ya ki koma cikin gida na ce ai.
A dubi daraja ta, ka a dube shi yan nan.
Baba.
Malam.
To bara da kaka.
To malam.